فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. ولمن انتصر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Alhamis, 13 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 13 ga watan uku, shekara ta 2025. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa tafsirin Suratu Fussilat insha Allah daga aya ta 40. Kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan yiwuwar lalata Islam. Shin zai yiwu a iya lalata addinin Islam? Zai yiwu? Da dalilin haka yasa Allah Maɗaukaki ya cika Suratu Fussilat da bayani. Mai Allah Maɗaukaki ya ce:
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقي في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah Maɗaukaki ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina, lallai waɗanda suke ilhadi a cikin ayoyinmu. Sai Allah Maɗaukaki ya ce la yakhfauna alaina, ba su ɓuya gare mu ba. Lokaci lokaci kakan ji labarin kafirai suna ƙulle-ƙulle, Na ƙoƙarin faɗa da musulunci, da wuya a samu lokaci mai tsawo labari bai iso gare ka ba. Da sai ka riƙa tunanin yau da gobe akwai lokacin da kafiran nan za su yi galaba. Shine Allah ya ce a'a, ai duk mutumin da yake ilhadi ga ayarsa ba a ɓoye yake ba. Yanzu kaga duk makircin da kafirai suke kullawa musulunci, kai kana ganin Allah bai gani. Da yawa mutane sukan tsammani kamar Allah bai sani ba. To Allah ya ba mu amsa a nan, la yakhfauna alaina, ba su ɓuya gare mu ba. Wallahi duk inda za a zauna a kulla makirci ga Islam, Allah yana gani, ya sani, kuma ba za su iya nasara ba. Abinda kawai Allah yake tunatar da mu shine ya yi mana tambaya, afaman yulqa fi nari, shin wanda aka jefa shi a wuta, khairun, shi yafi alkhairi, amman ya'ti amina yawmal qiyama, koko wanda ya tashi lafiya lafiya ya wuce aljanna a ranar tashin kiyama? Allah ya tambaya tsakanin su wa yafi. Wato iyaka Allah yana gaya maka baya ga cewar ba za ka iya faɗa da shi ba, abin da ma kake jira kawai wuta ne. Kaga ba ma magana nasarar duniya ba, lahiran ma an riga an maka shiri ba za ka tsira ba. Saboda haka yasa Allah yake wannan tambaya. Da yawan nan tambayar, saboda ai dan adam yana ganin zai iya, shine sai ya ce to i'malu ma shi tun kuje ku yi abin da kuka ga dama, kuje ku yi, in ji Allah. Kai ka sani ko mahaifi ne ya ce je ka yi abin da ka ga dama, to magana ta ɓacin rai ne. To bare kuma Allah, i'malu ma shi tun kuje ku yi duk abin da kuka ga dama. Me ya ce? Innahu bima ta'maluna basir. Shi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Saboda haka Allah ke cewa duk abin da kake ganin zaka iya kullawa a kansa ka je ka yi. Kuma tun farko ya faɗa, ya ce la yakfauna alaina, ba su ɓuya gare mu ba. Babu abin da za ka yi wanda zai ɓuya ga Allah, kuma ba abin da za ka yi ka ci nasara a kan Allah. Ayan nan tana buƙatar bayanin abubuwa guda uku. Kuma shine yana daga cikin albarkan tafsirin Ibn Usaimin, saboda yakan karkare magana, yakan fito da ilimi da yake ɓoye. Ibn Usaimin da ya zo fassara wannan ayan yana tafsir surat Fussilat shafi na 224, ya ce da farko in ka dubi ayan nan abin da Allah ya ce innal ladina yulhiduna, waɗanda suke ilhadi a cikin ayoyinmu. To kalmar ilhad ya kamata musamman ma'anarta. Me ake nufi da al-ilhad? Sai ce al-ilhad huwa al-mailu. Asali da larabci idan aka ce al-ilhad ana nufin karkatarwa, karkatarwa. Saboda haka da Allah ya ce yulhiduna fi ayatina, waɗanda suke karkatar da ayoyinmu. To ma'anan al-ilhad yana nufin yamiluna fiha, waɗanda ke ƙoƙarin su karkatar da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma ayoyin Allah a nan idan aka ce ayatu na jam'u ayatin, sai ka san ma'anar ayar Allah. Saboda haka akwai buƙatar ka san ma'anan abu biyu a nan. Allah yana magana ne akan masu ilhadi. Masu ilhadin nan a me ya ce a cikin ayoyinsa. To kaga akwai buƙatar ka san abu biyu. Me ake nufi da ilhadi? Me ake nufi da ayar Allah? Kuma gaskiya ne, domin idan baka san biyun nan ba, baka fahimci ayan nan ba. Sai ka san abu biyun nan. Innal ladina yulhiduna, menene ilhadi? Fi ayatina, me ake nufi da ayar Allah? Sai ce to ya kamata ka gane ayar Allah kashi biyu ce. Ayoyin Allah kashi biyu ne a cikin a musulunci gaba ɗaya. Na ɗaya ayatun shar'iyya, akwai ayoyin Allah na shari'a waɗanda su ne ayoyin Alƙur'ani. Saboda haka za a ce na karanta aya ta kaza, aya ta kaza, sura ta kaza. So kaga kalmar aya tana ɗaukan ma'anar al'ayatu shar'iyya. Idan aka ce ayoyin shari'a ana nufin wahayi da aka yi wa manzon Allah, almunazzalu ala al-anbiya wa rusul, ba shi kadai ba, duk manzannin Allah, duk wahayin da Allah ya musu sunan shi ayoyin Allah. Saboda haka idan Allah ya tashi magana akan karantar wanda ya ba mu wani annabi, yana kiran shi ayoyinsa. To wannan kashi guda kenan. Saboda haka in ka dubi, in ka ji an ce Ayoyin Allah a cikin Alkur'ani ana nufin wahayi da Allah ya saukar wa manzanni. Wannan wahayi shi ake nufi da ayoyin Allah, maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai na biyu, dama ayoyi ma'anar ta biyu ne. Ma'ana ta biyu shine al-makhluqat, halittun Allah. To wannan su ake kira al-ayatul kauniyya. Kaga kenan ayoyin Allah kashi biyu ne. Ayoyin Allah ta gefen wahayi su ne littafan da Allah ya saukar, alƙur'ani, at-taura, az-zabur. Ayoyin Allah ta sashin halitta, to duk wata halittar Allah wannan ayar Allah ce, kowace ce. Wannan shi ake nufi da al'ayatul kauniyya. Don haka duk wata halitta da ka gani a duniya ayar Allah ce. Me yasa aka kira ta ayar Allah? Me yasa aka kira ta ayar Allah? Saboda tadullu ala khaliqiha wa bari'iha. Idan ka dubi halittar da kyau kurum, za ta nuna maka akwai Allah. Duk wata halittar da take duniyan nan, idan ka dube ta da kyau, za ka ga tana isar da kai ga Allah mahaliccinta. Saboda haka yasa ake kiran halittu da sunan ayoyin Allah. To sai Allah ya ce waɗanda suke ilhadi game da ayoyinmu. Ashe kaga ilhadi yana zama ta sashi biyu kenan, ko dai ilhadi ya shafi al'ayatu shar'iyya, ko ilhadi ya shafi al'ayatul kauniyya. Al'ayatu shar'iyya shine a yi ƙoƙarin ilhadi ga littafin Allah. Don haka zaka ji wani lokaci kafirai sun yi taro, ƙauna alaina, ba su ɓuya gare mu ba. To yaya za a yi ilhadi ga alƙur'ani da kuma halittun Allah? Shine ce yakunu bi wahidin min umuri salasa, abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, idafatuha ila ghairillah. Yaya za a yi ilhadi ga halittar Allah? Idan ka raba halitta da Allah, to ka yi ilhadi kuma da kai Allah yake magana. Yaya za a yi mutum ya raba Allah da halitta? Ai saboda kafirci. Shine ya ce imma bi itiqadi musharikin lillahi fiha, ko dai kana tunanin ba Allah ne yayi ba, ko kuma kana tunanin Allah da wani suka yi wannan halittar, ko kuma kana tunanin wani ya taimaka ma Allah aka yi halittar. Kaga ɗayan uku kenan. In ma kana tunanin ba Allah ne ya wannan halittar ba, to ka yi ilhadi. Ko kuma kana tunanin Allah ya samu taimakon wani kafin ya yi wannan halittar, ka yi ilhadi. Ko kuma kana tunanin bayan lokacin da Allah ya tashi halittar akwai wanda ya taimake shi. Waɗannan abubuwa guda uku suke tabbatar da ilhadi ta gefen al'ayatul kauniya. Kuma wannan shine abin da muke ciki a yau. Mutane da yawa suna ilhadi ba su ma sani ba, billahi azim. Domin a yau musulmi nawa ne yake danganta halittar Allah ga nature? Mutum nawa ne? Saboda haka zaka ce ai wannan natural ne. Wato idan ka ce natural, shi bature fa abin da ya ɗauka abin ya halicci kansa ne, ya yi kansa ne da kansa, an samu wani sababi, amma dai baya yarda da cewar akwai Allah, bai yarda ba. Musamman idan ka samu kasurgumin kafirin bature, shi gani yake kaman ai ba wanda ma ya yi duniya, saboda haka abubuwa ne suke faruwa da kansu. Kalmar natural wanda sai da shi kansa Ibn Usaymin yake faɗa, ya ce masalan alladhi khalaqa samaa, idan ya ce misali zaka ji in ka tambaya wa ya halicci sama, sai su ce maka alquwwatu tabi'iyya, sai a ce maka ai wani ƙarfi ne na ɗabi'a wanda a dalilinsa aka samu halittar sama. Sai ya ce haza ilhadun bil ayatil kauniyya. Akwai mutumin da yana faɗin haka amma zuciyarsa bata kudurta ba, domin da yawa mukan yi magana mu kawo kalmar natural, amma dai zukatanmu sun yarda da akwai Allah. To wannan shine ɗan sauƙin. Amma muddin mutum ya kudurta cewar akwai wani abu natural, domin kalmar natural tana nuna maka kawai abin yayi kansa ne, to ba zai yiwu ba. Ɗayan uku, idan ka ce abu yayi kansa ka yi ilhadi. Idan ka yadda Allah ya yi abin amma kuma an taimake shi, nan ma ka yi ilhadi. Idan ka yadda Allah ya haɗa gwiwa da wani, saboda haka ba shi kaɗai ba, ba shi kaɗai ba.
Saboda ka ya haɗa, ya yi tarayya da wani kafin aka samar da wannan halitta, nan ma ka yi ilhadi. Kuma wallahi duka Alƙur'ani ya zo da bayaninsu. Saboda ka Ibn Usaymin ya mana gargaɗi, ya ce wannan ka tasmiyatil falasifa lahu, kamar yadda philosophers suke kira illatun fa'ila, illatun fa'ila wanda shi ake nufi da natural, abin da ke iya halitta amma ba wai Allah ba. Yaquluna, suna cewa inna Allah huwal illatul fa'ila li hadha al-kawn. Yace kuma sannan kamar nasara ne, kamar nasara da suke kiran Allah uba, yusammunahu al-aba, suna kiran Allah da sunan uba. Wannan ma ilhadi ne ga aya. Kaga wannan ilhadi ne ga gefen littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce kaga kenan in ka yarda ba Allah ne halitta ba, kayi ilhadi. Na biyu, idan ka yarda i'tiqadu musharikun lillahi fiha, akwai wanda yayi tarayya da Allah ta wajen halitta. Misla an yaqul, kamar misali mutum ya ce alladhi yudabbiru al-kauna huwa Allah, wanda yake gudanar da duniya shine Allah. Wanda kuma har gefen musulmai akwai su, don akwai ɗariƙu wanda wani ke cewa in ba dan shehi wani ba duniyar ma ba za ta tsaya ba. To kaga wannan shi ma ya shiga cikin ilhadi. Sannan na uku, i'tiqadu mu'inun lillahi fiha, ka yadda cewar wai akwai wanda ya taimaki Allah. Babu wanda ya taimaki Allah. Saboda ka za a ce Allahu ajaza an iqamati samawati wal ardi, lokacin da Allah ya gama halittar sama da ƙasa sai ya mar nauyi, sai da aka samu wani shehi ya zo ya tallafa gefe, sai aka ɗaga wuf sai ya tsaya. To Allah ya haɗa ukun nan gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani wallahi, kuma a aya guda a Suratu Saba'i aya ta 22. Allah ya ce qul ud'ul ladhina za'amtum min dunillah, ku kira waɗanda kuke bauta kun bar Allah. Ga abubuwa guda uku in ji Allah: la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Daga sammai zuwa ƙasa duk abin da ka sani ana bauta wanda ba Allah ba bai mallaki ƙwayan zarra ba. In aka ce ƙwayan zarra ana nufin mafi ƙanƙancin halitta. Daga sama zuwa ƙasa babu wanda ya mallake shi in ba Allah ba. So kaga nan an kawar da yiwuwar akwai wanda ya halicci wani abu wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin. Da Allah ya tashi halittan sammai da ƙasa bai yi tarayya da kowa ba. Kaga kenan babu wanda ya haɗa gwiwa da shi. Sai ya kawo na ƙarshe, wa ma lahu minhum min zahirin. Kuma Allah bai nemi mai taimakonsa daga cikin waɗannan abin da kuke bautan ba. Kaga ya kore abubuwa guda uku ɗin nan. Shi yasa ya ce kullu salasa nafahunna. Abubuwa guda uku ɗin nan duka Allah ya kore su. Babu abin da kake gani a duniya wanda wani ya halicce shi ba Allah ba. Na biyu, babu abin da kake gani a duniya wanda wani ya haɗa kai da Allah suka yi. Na uku, babu abin da kake gani a duniya wanda wani ya taimaka ma Allah wajen halittansa, babu shi. To wannan in ka dawo gefen ayoyin shari'a fa, kaga ayatul kauniya kenan, yanda ilhadi yake shigowa shine ka raba Allah da manufan halittansa. Saboda duk wata halitta da ka gani tana nuna akwai Allah, shi yasa aka kira ta aya. Don haka duk wata halittar duniya ana kiranta aya. Me yasa? Saboda tana nuna Allah. Kuma babu shakka gaskiya ne. Ka dubi duk halittar duniya ka sa mai ido, wallahi ba za ka ɗau lokaci ba za ka gane akwai Allah. Da ka dubi halittan, halittan zai nuna maka akwai Allah. To wannan yasa duk halittun Allah ake kiransu ayoyin Allah. To kai sai ka canza wannan alamar wanda tan a fili take. Saboda ka ce ai Allah ya yi kaza, ce wannan ai dai ya faru ne naturally. Naturally to abin yayi da kansa kenan. To kaga kenan kana nuna cewar akwai halittan da ba ta nuna Allah, to babu shakka mutum ya kafurta. Allah ya tsare mu. To sai ta gefe na biyu wanda ilhadi yana kasancewa ta al'ayatu shar'iyya. Yaya ilhadi yake zama ta ayoyin Allah na shari'a? Ayoyin Allah na shari'a shine saƙon da Allah ya saukar ga annabawa. Na ɗaya, in mutum ya ƙaryata, in ka ƙaryata saƙon da Allah ya aiko ma annabawa, ka yi ilhadi. Na biyu, Ka canza ma'anar, ka yi ilhadi. Na uku, ka saba masaƙon, ka yi ilhadi. Kaga abu uku kenan. Na ɗaya, ka ƙaryata. Saboda haka idan aka ce maka ga ayar Alƙur'ani ka ce ƙarya ne, ga hadisin manzo Allah ka ce ban yarda ba, to wannan ilhadi ne. Shine Allah ya ce to baka buya gare shi ba, yana ganin ka. Na biyu, an kawo alƙur'anin da hadisin manzon Allah sai ka canza ma'anan. Kuma gashi muna gani ƙiri-ƙiri, kana karanta littafi zaka, kana karanta alƙur'ani zaka ga ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da mai tafsiri yake canzawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa isa istaula. Kaga kenan ana ƙoƙarin canza kalmar Allah. Saboda haka in aka ce Allah yana da fuska, su ce a ba fuska ake nufi ba, kaga canzawa ne. Wanda ko a larabci an riga an san alwajhu alwajhu. Duk inda kaga alwajhu tana nufin fuska, su ce a ba fuska ba ne. To duk inda mutum ya kawar da ma'anar maganar Allah, ya yi ilhadi. Wannan shi ake nufi da at-tahrifu. Sai na uku, na ukunsu ya fi muni. Na ukunsu shine saba ma Allah, ka saba ma umarnin Allah, domin Allah ya saukar da Alkur'ani da hadisi saboda aiki da su. Sai zama kai musulmi ne, ka yadda maganar Allah ce, baka canza ta ba, amma umarnin Allah ka ƙi aiki da shi. To saba ma Allah shi ma ana kiransa al-ilhadu. To al-ilhad yana kasancewa ta waɗannan abubuwa guda uku. Yana kasancewa ta abubuwa guda uku. Ko dai mutum ya karyata maganar manzon Allah, saboda haka mutum zai ce inna Muhammadan masalan lam yanzil alaihi alwahyu, inna ma yu'allimuhu basharun. Duk mutumin da zai ce annabi Muhammad Allah bai saukar da wahayi gare shi ba, mala'ika Jibril bai taɓa zuwa ga manzon Allah ba, ai wani mutum ne ya haɗa kai da annabi suka tsara Ƙur'ani. To kaga duk wanda ya faɗi wannan yayi ilhadi. Me yasa aka ce ilhadi? Saboda li'annahu takzibun lima anzalallahu ta'ala. Ya ƙaryata abin da Allah ya saukar, don haka yasa ake kiransa al-mulhid. Faman kazzaba wa qala inna Muhammadan lam yanzil alaihi alwahyu fa huwa kafirun. Mulhid shine mutumin da ya ƙoƙarin raba Alqur'ani da asalinsa. Alqur'ani asalinsa daga Allah ne. Idan ka ce ba daga Allah ba ne, kayi ilhadi. Na biyu, man harrafaha. Me ake nufi da at-tahrif? Gayyara ma'anaha. Duk wanda zai canza ma'anar Alqur'ani fa huwa mulhidun. Saboda at-tahrif yakunu lafzan wa yakunu ma'nan. Akwai mutumin da yake canza lafazin Alqur'ani, akwai wanda kuma zai canza ma'anar Alqur'ani. Saboda haka zaka ga lafazin kalma ƙarara amma sai a canza, ko ga abin da aya take karantarwa sai a canza. Wannan shi ake nufi da at-tahrif. Sai na uku, mukhalafatuhu, ka saba makarantar manzon Allah. Faman asallaha fa huwa mulhidun. Don haka duk mutumin da ya saba ma Allah a ka'idar musulunci mulhid ne. Amma ilhadin laysa al-ilhadu alladhi tahdumu imanahu. Shi kansa ilhadi yana da mataki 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 mataki. Akwai wanda ilhadinsa karama ce, saboda haka yasa bai fita daga musulunci ba. Akwai wanda kuma ilhadinsa babba ne, wa huwa al-khuruj min ad-din, wanda yana iya kai shi ga fita daga addinin musulunci. To waɗannan bayanai da muka gabatar su ne bayanai mafi inganci game da abin da ake nufi da al-ilhadu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akai. Kuma dalili, saboda ayoyi guda huɗu ne Allah ya magana akan ilhadi a cikin Alkur'ani gaba ɗaya. In ka dubi Alkur'ani gaba ɗayansa, za ka ga Allah ya magana akan ilhadi a wurare guda huɗu ne kadai. Na ɗaya, a Suratul A'rafi aya ta 180, Allah madaukake ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul lazina yulhiduna fi asma'ihi. Kaga nan Allah ya kawo kalmar al-ilhad fil asma'i. Me ake nufi da al-ilhad fil asma'i? Mun yi magana a kansa da muka zo sharhin wannan ayar, Suratul Araf aya ta 180. Kuma za ka ga bayanin ilhadi ta sunan Allah a littafin Ibn Qayyim Jawziya kamar Madarij Salikin a mujallar na farko shafi na 54, da kuma Bada'i'ul Fawaid, musamman Bada'i'ul Fawaid.
A mujallar na farko shafin 169, Ibn al-Qayyim Jauziya shine malamin da ya fi bayani game da ilhadin da Allah yake magana a kai a suratul A'rafi. Na biyu, a suratul Nahali aya ta 103, Allah ya ce: walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu basharun lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kaga nan ma Allah ya magana akan ilhadi, amma ilhadin sai ya zo ta al'ayatu shar'iyya, ya zo ta al'ayatu shar'iyya. To wannan Ibn Taymiyya ya magana a kansa a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 12 shafin 258. Kana ba'dul mushrikin yaz'umu anna nabiyya ta'allamahu min ba'd al-a'ajimi alladhina bi Makkah. Mutanen Makka, kafiran Makka, wato abin da suke cewa wai akwai wani mutum ne a garin Makka wanda yake ta koyar da annabi alkur'ani. Kaga kenan ba su yadda ma Allah ne ya saukar da alkur'ani ba. Suka ce wani mutum ne ana kiransa Abdu ibn al-Hadrami aw ghayruhu, akwai sunaye daban-daban, wani wai Abdun ibn al-Hadrami. To abin da suke cewa ai shi wannan mutumin da ya zo Maka yake koyar da annabi Muhammad ba balarabe ba ne. To shine sai Allah ya ce ga tufka da warwara kenan. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi, harshen da ake ilhadin alqur'anin da shi an ce a ajamiyun ne, an ce mai karantar da annabi din ba balarabe ba ne. To sai Allah ya ce a'a, wa haza lisanun arabiyyun mubin. Shi ku alqur'ani harshen larabci ne mabayyani. Ya za a yi ajami ya koyar da balarabe? Ya za a yi? Ba zai yiwu ba. Saboda haka idan wani ya koya maka ilimi da yarensa, ka zo da yarenka za ka karantar, albarkan yaren can ya barka. Ba zai taɓa yiwuwa ka zo da albarkan wancan yare ka karantar ba. To amma shi alkur'ani duk mutumin da ya san shi, wallahi yana jin ɗanɗanon maganarsa har zuciyarsa, wannan magana daga Allah ne, saboda yadda Allah ya tsara alkur'ani. Saboda haka in aka ce bature ne zai koya wa annabi Muhammad alkur'ani, ya za a yi bature ya tsara balaga irin ta alkur'ani? Kaga ba zai yiwu ba. Idan aka koyar da annabi wasu kalmomi, saboda haka shi kuma annabi sai ya zauna ya tsara su. To akan wannan ne Allah madaukake magana akai. Shi yasa sai Ibn Taymiya ya ce fa kaifa yutasawwaru an yu'allimahu a'jamiyyun, ta ya za a yi asuranta cewa ajami ya koyar da annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa hadha al-kalamu arabi, gashi wannan magana kuma ta larabci ne. To kaga kenan ba gaskiya ba ne. Wannan ayar ita ke ƙarfafa cewa inna hadha al-qur'an, wannan alqur'anin da yake hannuwanmu, wannan alqur'ani da muke ganansa, nazala bihi ruhul qudus, babu wanda ya saukar da shi face mala'ika Jibril. Kuma yanda kake karanta wannan yadullu ala anna alqur'ana jami'ahu munazzalun min ar-rabbi. Yanda kaji ana karanta shi nan, wallahi haka ya sauko daga wurin Allah. Wallahi alazim haka alqur'ani ya sauko daga wurin Allah. Nazala min ar-rabbi subhanahu wa ta'ala, lam yunazzil ma'nahu duna hurufihi. Kar ka ɗauka wai Allah ya saukar da ma'anar alqur'ani a zuciyar annabi Muhammad, saboda haka shi manzon Allah sai ya tsatsara, saboda balarabe ne, ya za a tsara wannan maganar a fitar da ita suratul shamsi, a tsara wannan magana a fito da ita suratul laili? Babu. Yanda ka ga alqur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa har wasalinsa, wallahi gaba ɗaya daga wurin Allah ne. Saboda kai sa Allah ya ce wa hadha lisanun arabiyyun mubinun. Ai wannan kalma ta nuna maka duk abin da ka gani a cikin alqur'ani na larabci daga wurin Allah ne. Tsarin gaba ɗayansa tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana game da ilhadi. Na uku shine ya taho a suratul hajji aya ta 25, innal ladhina na huɗu, innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad. Sai Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda yayi nufin zai je Makka Yayi ilhadi, yayi zalunci, nuzikhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana mar daga azaba mai raɗaɗi. Saboda shi ma zai canza manufar Allah. Me yasa? Saboda asali Makka, tunda Allah ya halicce ta, sai ya haramta a yi zunubi a garin Makka, ya haramta a zubar da jini, ya sanya ma gurin hurumi, ya ba shi daraja. Saboda haka sai aka waye gari kai kuma yanzu daga Najeriya ka tara kuɗinka za ka je Maka kai sata. Da wa kake faɗa? Kaga da Allah. Kana faɗa da manufar Allah wanda tun farkon halittan sammai da ƙasa yayi. Tun da ya halicci sammai da ƙasa haka Allah ya faɗa. Yawma khalaqa samawati wal arda, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, a wannan ranan Allah ya ce ya tabbatar da Makka tana da hurumi, ya haramta zunubi a garin Makka, ya haramta zalunci a garin Makka, ya haramta a zubar da jini a garin Makka. Amma sai aka waye gari a yau akwai mutumin da yake adashi saboda ya samu tafiya aikin hajji don ya yi sata. Allah ka tsare mu. To wannan zaka gani a littafan malamai da yawa. To Allah ya yi alkawari, man yurid fihi bi ilhadin, duk mutumin da ya yi nufi niyyar zai tafi ya saba ma Allah, Allah sai ya ɗanɗana mar azaba. Ya kado bayanin Abdulaziz bin Baz da ya yi a Majmu'u Fatawa wa Maqalati, yana mujallar na 16, shafin 135, ya ce wannan ya nuna cewar man hamma bil ilhadi fil haramil makkiyi fa huwa mutawa'adun bil azabil alimi. Da zaran ka kulla niyyar zaka je ka saba ma Allah a Makka, ba ma sai ka je Makkan ba, ko baka je ba, Allah sai ya maka azaba. Niyyar kurum ta isa, abin da Allah ya faɗa kenan. To wuri na ƙarshe, wannan aya ta suratul Fussilat da muka karanta, innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Wannan gurin shi ya hada duka nau'in ilhadi da al'ayatu shar'iyya da kuma al'ayatul kauniyya. To sai mu dubi abu na biyu, ina makomar mai ƙoƙarin yayi faɗa da Allah? Ai Allah ya ba da amsa, sai dai in baka gane ba. Kaga da farko ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina, waɗanda suke faɗa da mu ɗin nan ba su ɓuya gare mu ba. To sai yayi wata tambaya, tambayar ta baka amsa. Afa man yulqa fin nari khairun, shin wanda za a jefa shi a wuta yafi alkhairi, amma ya ati aminan yawmal qiyama, ko wanda zai taho ya tsira a ranar tashin kiyama? Kaga wannan tambayar kurum, afa man yulqa, ai wannan tambayar natija ce ta magana da ya faɗa a bayanta cewa la yakhfauna alaina, la yakhfauna alaina. To ma'anar magana ita ce la yakhfauna alaina wa sanulqihim fin nari, shine magana. Wato duk mutumin da yake ƙoƙarin faɗa da mu bai ɓuya gare mu ba, kuma sai mun jefa shi a wuta. To sai abu na uku, in ka dubi ƙarshen ayan, Allah maɗaukake ce i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuka ga dama, ku je ku yi abin da kuka dama. To wannan yana da ma'ana kashi biyu ne, abin da malaman tarihi, malaman tafsiri da malaman lugha suka tabbatar. Za ka gani a tafsirin al-Imam Zamakhshari, babu Fakhruddin Razi, Mafatihul Ghaibi, yana juzi na 15, shafi na 19, ya kawo bayanin al-Imam Muhammad bin Ali al-Qaffal. Al-Imam al-Qaffal yana cikin masana larabci na zamanin farko. Ya ce a tsari na larabci, in kana amran fi zahiri yana kasancewa khabarun fil ma'ana. Idan magana ce ta bayyane, to yana ɗaukan ma'anar labari ake bayarwa. Wa maji'ul amri bi ma'anar khabari, idan umarni ya zo da ma'anar labari, to a tsari na larabci wannan ba sabon abu ba ne, yana cewa kasirun fi kalamihim. Saboda haka misali, in ka dubi ma hadisan manzon Allah, zaka ga akwai hadisin da annabi yake cewa idza lam tastahi fasna' ma shi'ta, idan baka jin kunya je kai abin da kaga dama.
صلى الله عليه
Kaga manzon Allah ya faɗa yanda Allah ya faɗa a nan, ya ce ku je ku yi abin da kuka ga dama, innahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Manzon Allah ya ce idan mutum ba shi da kunya, idan baka jin kunya sai ka yi abin da kaga dama.
Kaga kamar annabi yana cewa je ka yi abin da ka ga dama, alhali ba umarni ba ne, tsawatarwa ne. Saboda haka idan Allah ya ce ku je ku yi abin da kuka ga dama, a tsari na larabci kaga a zahiri duk mutumin da ya ji zai ɗauka kamar ana masa umarni ne. Saboda haka kowa ya abin da ya ga dama kawai. To Allah ba zai faɗa haka ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah ya sa mun gane. Alqur'ani baya tufka da warwara. Saboda haka Allah ba zai yi umarni a yi alfasha ba. Idan Allah ya ce ku je ku yi abin da kuka ga dama, tunda ya tabbatar mana alqur'ani balarabe ne, sai a tambayi larabawa me ake nufi. Balarabe sai ya ce maka yana nufin ka yi hankali, kar ka yi. Don haka sau da yawa za a ce je ka yi abin da ka ga dama, amma ba wai ana nufin ka yin ba ne, ɓacin rai ne. To wannan ma ya zo a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Madarijus Salikin, yana juz'i na 2 shafi na 248, ya ce wa fi hadha qawlani ahaduhuma annahu amru tahdidin, ai Allah yana tsoratarwa ne. Idan mutum yana ganin zai iya faɗa da shi, to Allah ya ce ya je yayi, amma tsoratarwa Allah yake yi. Wa ma'anahu al-khabaru, amma sai ya kawo ma'anan ta labari. To haka in ka dubi hadisin manzon Allah da annabi ya ce idza lam tastahi fasna' ma shi'ta, to abin da annabi yake kamar labari yake bayarwa, kamar annabi yana cewa man lam yastahi sana'a ma sha'a. In mutum ba shi da kunya zaka ga yana abin da ya ga dama. To kamar Allah yana cewa in mutum bai yadda da shi ba, to zai iya tunanin zai yi faɗa da shi. Kaga ma'anar sai ta fito a fili. In mutum bai yadda da Allah ba, to wallahi gani yake zai iya faɗa da Allah kuma ya ci nasara. Shine sai Allah ya ce ku je ku yi abin da kuka ga dama din, i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Saboda haka wannan a tsari na larabci babu shakka ya taho, kuma duka malaman sunna sun tabbata. Zaka gani a sharhun Nawawi ala sahihi Muslim da littafan tafsiri da kuma bayanin malaman hadisi. Me Allah ya ce a gaba?
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Bayan Allah ya yi magana akan ilhadi ta gefe biyu, ilhadi ta gefen al'ayatu shar'iyya da kuma ilhadi ta gefen al'ayatul kauniyya. Saboda ta ko'ina ana faɗa da Allah, ta halittarsa ana faɗa da shi, ta maganarsa ma ana faɗa da shi. Saboda haka zaka ga wasu suna ƙoƙarin faɗa da Alƙur'ani, wasu kuma suna ƙoƙarin tabbatar da babu ma Allah ɗin, suna kore samuwarsa. To da Allah ya haɗa bayani biyu a wuri guda, sai ya dawo bayani akan al-ilhadu fil ayati shar'iyya, faɗa da Allah ta gefen Alƙur'ani. Innal ladhina kafaru bizikri, waɗanda suka kafurce ma Alƙur'ani. Ai dama mun ji cewa abin da ake ce ma ilhadi ta gefen al'ayatu shar'iyya yana zuwa ta abubuwa guda uku. Na ɗaya shine at-takzibu, ka ƙaryata Alƙur'ani. Na biyu at-taharifu, shine mutum ya canza ma'ana Alƙur'ani. Na ukun su shine ƙin aiki da Alƙur'ani. Waɗannan ma'ana guda uku suke tabbatar da ilhadi ta gefen Alƙur'ani. Don haka sai Allah ya yi magana akan kafurce ma Alƙur'anin gaba ɗaya. Wanda bai yarda da Alƙur'ani ba, ai shine babban maƙiyin Alƙur'ani. Innal ladina kafaru, waɗanda suka kafurce bi zikri ma Alƙur'ani, lamma ja'ahum, baya ga cewar Alƙur'ani ya zo gare su, sai Allah ya ce wa innahu, kun ga Alƙur'anin nan, lakitabun azizun, wani littafi ne gagara badau. Kaga kenan Allah ya gama magana akan faɗa da shi ta gefen halittarsa, to ta gefen maganar sama ya ce to bari in gaya ma, shi Alƙur'ani da kake ganin za ka iya faɗa da shi, shi kansa littafin ba fa Allah ba. Ka san daga sunayen Allah akwai Al'azizu ko? To sai Allah ya bar nashi daban. Allah ya ce ma Alƙur'ani shi kansa innahu lakitabun azizun, littafi ne gagara ba ɗau, ba wai Allah kansa ba. Saboda ka Allah ya ba ma Alƙur'ani ƙarfi baya ga cewar maganarsa ne. Wato kamar Allah yana cewa ba kana ganin za ka iya faɗa da Alƙur'ani ba, to bari gaya maka dai abokin faɗan naka ba a iya ka da shi, ƙarfin tsiya ne da shi. Wato kamar ana nuna maka ji tsoro kar ma a fara faɗan don ba za ka iya ba.
Sai kuma ya ce me?
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Haka.
تنزيل من حكيم حميد.
Sai ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, barna ba ta zuwa ta gabansa, barna ba ta zuwa ta gaban alqur'ani, wala min khalfihi, kuma ba ta zuwa ta bayan alqur'ani. To ya za a yi, ina ne gaban alqur'ani, ina ne bayan alqur'ani? Wato abin da ake cewa gaban alqur'ani shine labarin da alqur'ani ya bayar, labarin da alqur'ani ya bayar wanda abu ne da zai auku nan gaba. Saboda haka alqur'ani shi ke ba mu labarin abubuwan da za su auku a ranar tashin kiyama, wuta ne, aljanna ne, da tsayuwar hisabi. To wannan ta gabansa kenan. Kaga ya ce idan ya faɗi magana ta gaba babu ƙarya. Wala min khalfihi, idan alqur'ani ya faɗi magana ta baya, kaga fi ma akhbara anhu, ai alqur'ani ya ba mu labarin abubuwan da suka wuce, don fir'auna, samudawa, adawa, da annabawan farko da bayan Allah waliyai da sauransu. To duk labarin da alqur'ani ya bayar fa huwa haqqun, gaskiya ne. Kaga kenan Allah yana cewa gaban alqur'ani gaskiya, bayan sa gaskiya. Wa annahu kullu ma akhbara anhu fa innahu sayakunu. Idan alqur'ani ya ce kaza zai auku nan gaba, to Allah ka zauna jira kurum, don ba abin da zai kawo da wannan abin sai ya tabbata. Kisa Allah ya ce ƙarya ba ta zuwa ma alqur'ani ta gabansa ko ta bayansa. To sai Allah ya cika bayani ma wanda ke nuna maka ai ba za a iya gagaran alƙur'ani ba, bare a lalata shi. Saboda me? Tanzilun, saukarwa ne, min hakimin, ba a ce daga Allah ba, aka ce daga wajen wani mai hikima. Wato wanda ya saukar da alƙur'ani, maimakon a ce daga Allah, sai Allah ya ce wani mai hikima. Idan an ce hikima, ya san sirrin duniya gaba ɗayanta. Wanda ya saukar da alƙur'ani ya san sirrin duniya, sannan kuma hamidun, abun yabo ne. Saboda haka shi Allah duk abin da ya yi sai an yaba mishi. Babu abin da Allah zai yi wanda daga baya za a kushe, babu shi. Saboda haka tun da Allah ne ya saukar da alƙur'ani, kar ka yi tsammanin nan gaba za a kushe ma alƙur'ani, ba zai yiwu ba. Duk abin da alƙur'ani ya zo da shi za ka samu abin yabo ne, kuma duk abin da alƙur'ani ya karanta za ka samu akwai hikima. Saboda wa? Saboda Allah da ya saukar da alƙur'ani. To kamar Allah yana cewa inna hadha alquran laysa lahu shay'un min alkazibi. Kun ga alƙur'anin nan babu ƙarya samsam a cikinsa, la fil ikhbari amma mada wa ma huwa bayna yadayhi. Duk labaran da alƙur'ani ya bayar, labaran abubuwan da suka wuce da labarin abin da zai auku nan gaba, komi ka gani a cikin alƙur'ani gaskiya ne. To a dalilin wannan ayan yasa malaman sunna suka ce don haka da zaran ka taɓa alƙur'ani to mutum ya fita musulunci, babu shakka. In ka dubi bayanin alƙadi iyad a littafin Ashifa, yana juz'i na shafin 598, yana cewa wa'alam, ka sani, anna man istakhaffa bil qur'ani, duk wanda ya ɗauki alƙur'ani sako-sako, kagan a ce istakhaffa, bai ɗauke shi da nauyi ba. Saboda haka yasa ba daidai ba ne ma ya kasance kana ɗora littafai akan alƙur'ani, ba daidai ba ne. Sai dai alƙur'ani ya zama a samansu. Kuma duk abin da za ka yi na girmamawa alƙur'ani ka yi, saboda waɗannan maganganu da Allah yi. Ka dubi ayoyin nan guda biyu, la ya atihi al-batilu min bayni yadihi wala min khalfihi. Allah ya ce tanzilun min hakimin hamidin. Ga baya inda yake faɗa wa innahu lakitabun azizun. Kaga yadda Allah yake daraja wannan littafi. To idan mutum ya kaskanta littafin yana samun naƙasar imani. Allah ya tsare mu. Ya ce awul mushaf aw bi shay'in minhu aw sabbahuma, da wanda ya zagi alqur'ani, aw jahadahu, da wanda ya gardama alqur'ani ba daga Allah ba ne, aw harfan minhu, kai ba ma duka alqur'anin ba, inda zai ce ban yadda da alif lam mim kadai ba, waɗannan harufa guda uku, ya ce kai harafi ɗaya ma kurum. Idan aka ce nun wal qalami, sai ce ban yadda da nun ɗin ba, au ayatun ko aya guda, au kazzaba bihi au bi shay'in minhu, Kai duk abin da mutum ya karyata in dai na alqur'ani ne, aw kazzaba bi shay'in mimma surriha bihi, ko abin da alqur'ani ya fito da bayaninsa, abin da ya shafi hukunci, aw khabarin ko wani labari, aw asbata ma nafahu, ko alqur'ani ya ce ba zai yiwu ba, kai kuma sai ka ce zai yiwu, aw nafa ma asbatahu, ko kuwa alqur'ani ya ce zai yiwu sai ka ce ba zai yiwu ba, kaga kenan kana faɗa da alqur'ani ko ala ilmin minhu bizalika, sharadi idan ka san abin da kake yi. Sai ce aw shakka fi shay'in min zalika fa huwa kafirun inda ahli ilmi bil ijma'i. Sai da ya ƙirga waɗannan abubuwa ya ce to wallahi duk wanda waɗannan suka haɗu da shi ya zama kafiri. Kuma kar ka ɗauka akwai wani malamin sunna da zai sassauce, ya ce duk duniya babu wani malamin ƙwarai da ya ce mutumin da waɗannan abubuwan suka auku gare shi bai fita daga musulunci ba. Shine sai Alqadi Iyad ya karanta wannan ayar da muka karanta, wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamidin. To daga nan shine sai kaga Allah ya tabbatar ma Annabi Muhammad kar ya damu da waɗanda suke ƙoƙarin faɗa da shi, ba za su yi nasara ba. To shine sai ana ba mu Annabi haƙuri kuma. Me Allah ya ce masa?
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Allah ya ce masa ma yuqalu laka, ai ba abin da za a faɗa maka ya kai Muhammad. Wato al-istihza'u wa sukhriya, da zolaya da izgilanci da bakar magana. Wallahi babu mutumin da ya wahala wajen isar da saƙon Allah kamar manzon Allah. Wallahi babu. Kuma da kansa annabi ya faɗa ya ce ba a taɓa yin ɗan adam da ya wahala ta wajen isar da saƙon Allah kamar ni ba. Manzon Allah ya ga wulaƙanci iri-iri. Saboda haka in kana karanta Alƙur'ani zaka ga yadda Allah yake tararrashinsa. Ma yuqalu laka, duk abin da ake faɗa maka fa ya kai Muhammadu, ba a faɗi komai ba illa ma qad qila lirrusul min qablika. An faɗa ma manzannin da suka zo kafin kai. Kaga ana ba shi haƙuri ne. To wannan ai yana kama da inda Allah ke faɗa a suratu Zariya aya ta 52, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ya ce kamar yanda kaga suke faɗa maka, a ce maka mahaukaci, a ce maka matsafi. Ya ce to ai ba kai kaɗai ba ne. Ma atal lazina min qablihim min rasulin, babu wani manzon da ya zo a zamanin da face mutanensa sun gaya mar haka. Shi yasa Allah ke gaya maka kai haƙuri, inna rabbaka lazu magfiratin, shi Allah mahaliccinka mai yawan gafara ne, wa zu iqabin, kuma mai yawan uquba ne, alimun mai radadi. Saboda haka abubuwa guda biyu ɗin nan duka abin tsoro ne. Allah mai gafara ne, Allah mai tsananin azaba ne. Saboda haka ka daidaita rayuwarka akai. Allah ka gafarta mana. Sai ya ce
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan, sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da dai mun saukar da shi alqur'ani abin karatu na ajami. Misali Allah ya saukar da alqur'ani da Hausa, laqalu, Laraba za su ce laula fussilat ayatuhu, don me ba za a fassara mana ayoyin ba? Walakin Allah ta'ala qad qata'a alaihimul hujja, Allah ya katse hujja a kansu, ya katse hujja akan Larabawa. Saboda kan ka dubi farkon surori guda biyu, farkon suratu Yusuf, Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Mun saukar da shi abin karatu na larabci saboda fatan ku yi hankali. Idan ka dubi farkon suratul Zukhruf, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kaga can ya ce anzalnahu, nan kuma ya ce ja'alnahu. Shi yasa nan yake cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan. Allah bai sanya alqur'ani da ajami ba, sai ya kawo alqur'ani da larabci. Da ya kawo alqur'ani da ajami, abin da ake nufi da ajami shine wani yare, duk wani yare wanda ba larabci ba ajami ne. To da ya saukar da alqur'ani da wani yare, da abin da za su ce a ajamiyun wa arabi, wata abin da suke nufi, abin da Allah yake nufi, a ƙur'anun ajamiyun wa nabiyyun arabiyyun. Da annabi zai zo wa mutanen Makka, amma littafin da ya zo da shi ba larabci ba ne, za su ce a'a, to littafin ajami ne, shi kuma annabin balarabe ne, ya aka yi irin wannan? Kaga sun yi gaskiya, wato suna nufin ba zai, ai bai kama hankali ba, kuma ko kai a tunaninka ai bai dace ba. Misali in za a tura wa Hausawa annabi, ai ya kamata Bahaushe ne ko? To sai zamanto za a tura musu annabi, sai aka ɗauko wani littafi, littafin ba na Hausa ba, aka ba ma shi wannan annabin kuma Bahaushe. To kaga aiki ya same shi, saboda sai ya yi karatu ma, sai ya je ya wahala wajen ilimin ka, saboda haka abun bai ma dace ba. Shine Allah yake cewa da mun yi hakan, da abin da za su faɗa kenan. Ai kaga Allah bai yi ba, ai cewa ya yi walau ko ai bai yi hakan ba. Saboda haka Allah yana tabbatar da inda a ce an turo annabi da wani yare, da abin da za su faɗa kenan. Kuma kaga a farkon suratu Ibrahim nan ma Allah ya tabbatar da cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, ba mu taɓa aiko wani manzo ba face da harshen mutanensa. Me dalili? Liyubayyana lahum, saboda ya musu bayani. So kaga kenan shi alqur'ani Allah ya saukar da shi da larabci, ba a saukar da shi da wani yare ba, bare mutanen Makka su samu matsala wajen fahimtarsa. Shine sai ya ce kul, ka gaya musu, huwa lillazina amanu hudan, shi alqur'anin nan shiriya ne ga waɗanda suka yi imani. Allah ka samu na ciki. Wa shifa, sannan kuma waraka ne. Wallazina la yu'minuna, waɗanda ba su yi imani da alqur'ani ba kuwa, fi azanihim waqarun, akwai wani nauyi a cikin kunnuwansu. Wa huwa alaihim ama, kuma alqur'ani yana makanta gare su. Saboda mutumin da Allah bai yi nufin shiriya gare shi ba, wallahi duk irin wa'azin da aka yi masa da alqur'ani ba zai shiri ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce ulaika yunadawna min makanin ba'id, ko kiran su ake, to kira ake daga wuri mai nisa. Ga ka ga mutum kana masa wa'azi da alqur'ani amma ba zai karɓa ba, saboda me? Allah bai yi nufin zai shiri ba. Tamfar kana kiransa ne daga wuri mai nisa. To wannan ayat take nuna mana cewar alqur'ani yana da albarka mai ɗimbin yawa. Allah ka tabbatar mana da albarkan da yake cikinsa. Kaga dai Allah ya tabbatar alqur'ani shiriya ne, kuma babu shakka gaskiya ne. Wannan ba sai an gaya wa musulmi ba. Ka dubi albarkan alqur'ani, idan aka ce ma Ramadan ya tsaya, idan aka fara tafsiri babu dare babu rana, za ka ga mutanen da sun yi nisa sun bar Allah amma sun dawo saboda albarkan karatun alkur'ani. Saboda haka dan an ce ma alkur'ani shirya, wani a fili yake, duk musulmi ya sani. Allah ka ƙara mana shiryarsa. Kuma sai Allah ya ce alkur'ani waraka ne. To wannan kalma ta waraka tana ɗaukan ma'ana biyu. Ma'ana ta farko, warakan Allah da kansa ya fassara, ya zo a suratu Yunus aya ta 57. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, sai Allah ya ce wa shifa'un lima fis suduri. Ashe kaga Allah ya faɗa mana warakan alqur'ani na cutar da take ƙirji ne. Wace irin cuta ce take cikin kiraza? Abin da ya shafi shakka, abin da ya shafi shirka da sauransu, tsoron wani wanda ba Allah ba, da son wani abin bauta wanda ba Allah ba, cututtukan zuciya alkur'ani yana warkar da su. To wannan fassara guda kenan. To amma duk da haka alkur'ani shifa'un min amradil abdani, Ƙur'ani kuma waraka ne game da cututtukan jiki. Saboda ka duk mutumin da ya kamu da rashin lafiya ya kamata kada ya bar Alƙur'ani, kada ya yarda ya bar Alƙur'ani. Idan kana da ɗan uwa yana jinya ko yana asibiti yana kwance, a ba wai in ka zo ce ka dinga kulawa da shan magani, a bayan wannan ka ce a kula da Alƙur'ani, a kula da Alƙur'ani. Me dalili? Saboda Allah ya faɗa a suratul Isra'i, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kaga kenan a cikin Alqur'ani akwai waraka, akwai rahama ga masu imani. Don haka shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hadisi ya tabbatar, idan aka samu rashin lafiya a gidansa, kamar yadda ka san kai ne a gidanka ba a rasa Panadol, to shi ko manzon Allah ba a rasa kul huwa, falaki da nasi. Saboda ka da zaran wani ya ce ban da lafiya, manzon Allah zai ce zo, sai karanta mai falaki da nasi, ko ya sa ya karanta, ko annabi ya karanta ya shafa mar jiki. Kaga ya gwada cewar kada mu rabu da Alkur'ani ta wajen magani, mu riƙa amfani da Alkur'ani saboda me? Saboda dacewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na wato albarkan da ya saukar a cikin wannan littafin. Me Allah ya ce a gaba?
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Wato duk wannan ma rarrashin Annabi Muhammad Allah yake yi. Allah yana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kaji ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila li rusul min qablika. Kaga rarrashi ne. Muhammadu, duk abin da aka gaya maka wallahi an gaya wa manzanni kafin kai. To nan kuma sai Allah ya ce, ah, dan mutanen Makka suna shakkan gaskiyanka. Walaqad atayna Musa alkitab, Annabi Musa mun ba shi littafi. Faktulifa fi, aka yi saɓani game da littafin. Mabiyan Annabi Musa su da kansu suka yi saɓani game da littafin. Sai Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, in ba dan akwai kalmar da ta gabata wajen Allah ba, cewar Allah ya jinkirta akwai kiyama, laqudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu. Saboda raini da kaskancin da suka nuna ma Attaura, wallahi raini da wulakancin da mutanen Makka suka nuna maka bai kai shi ba. Kaga Allah yake gaya ma Annabi Muhammad wulakancin da Annabi Musa ya samu shi bai samu ba. Har ma yana nuna mar in ba don Allah ya hukunta akwai lahira ba, da ya kifar da su gaba ɗaya, saboda wulakancin da aka yi wa Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce kuma kar ka manta, wa innahum lafi shakkin minhu murib. Har yanzu mabiyan Annabi Musa suna shakka game da littafin, shakkan nan mai sanya kokonto wanda ba za su bar shi ba har zuwa mutuwarsu. Don haka yasa fa minhum musaddiq, fa minhum musaddiq, ka samu wani ya ce maka shi ba Yahude ne yana gaskanta a tauran, wa minhum mukazzib, wani kuma ya yadda ba Yahudan ne amma bai yadda ma da a tauran ba. Saboda haka yasa zaka ga Banu Isra'ila kafircin su kamar waɗanda ba a taɓa ba su littafi ba. Me ya ce gaba?
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Man amila salihan fali nafsi, don haka wanda ya mai kyau, wanda ya aikata mai kyau ya yi makansa. Allah ka samu ya yi masu kyau. Wa man asa fa alaiha, wanda ya muna na aiki to ya muna na aiki makansa. Wato kamar Allah yana cewa inda ya faɗa ɗazu a can baya, yanda ya faɗa a baya yake cewa i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuka dama. To kamar haka ne yake faɗa nan, ya ce in kayi mai kyau don kanka, in kayi mara kyau don kanka. Shi ne Sayyidina Ali ke cewa ai duk abin da kaga kana yi a duniya wallahi sakamakon zai dawo kanka a lahira, kamar kana ma kanka ne. Saboda ka in kayi mugunta, muguntar za ta dawo kanka a ranar kiyama. Duk muguntan da ɗan adam ya yi wallahi sai ya dawo kansa a ranar kiyama. Wanda aka yi wa muguntan sai ya yi ma Allah godiya akan wannan mugunta da aka yi mai.
Saboda ka yi sa kamar an cuce ka ne, shi sa ka ga za a cuci mutum amma sai Allah ya ƙyale, yana kallo. A'a, ba wai azzalumin ya sha ba ne, yana son ka samu babban rabo ne. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, shi Allah mahaliccinka ba mai zaluntar bayi ba ne. Me ya ce gaba?
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Aina shuraka'i. Da yake ana maganan kiyama, saboda duk inda aka ce akwai azalimi kaga kenan ana jiran lahira. To kai zaka ce kai lahira ta yi nisa, a ce a'a ba ta yi nisa ba. Ina ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ana mai da sanin lokaci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kaman yanda ya faɗa a suratul a'rafi. Wato babu ma inda zaka samu wai Allah ya ce akwai wanda ya san ranar ƙarshen duniya, babu. Duk alƙur'ani, duk hadisin manzon Allah, idan ana maganar sa'ar ƙarshen duniya sai a ce ilaihi yuraddu ilmuhu, ana mayar da ilimin zuwa ga Allah. A suratul araf yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul ilmuha inda rabbi, ka gaya musu sanin ranar kiyama tana wurin Allah. To amma kar ka manta ba abin da Allah bai sani ba. Wa ma takhruju min samaratin min akmamiha, babu wani ƙwansa na ɗan ice da zai fashe a samu ‘ya'ya face a cikin ƙwansan Allah ya san abin da ke ciki kafin ma ya buɗe. Wa ma tahmilu min unsa, babu mace da za ta ɗauki ciki wala ta ba'u ko ta haihu illa bi ilmihi, face da sanin shi. Wa yawma yunadihim, akwai ranar da zai kira kafirai, aina shuraka'i, ina abokan tarayyar nawa. Kaga a nan a duniya Allah bai magana, amma a lahira idan aka taru a filin hisabi sai Allah ya ce ma kafirai, kun ce akwai abokan tarayya na, ina suke? To fa kina ke cewa ranar da ido zai raina fata. To kaji abin da za su ce, a zanna ka mun sanar da kai ma minna min shahidin, babu wani mai shaida a cikinmu. Kaga sun karya ko? Ce ina abokan tarayyan? Ya ce a babu, mu ba mu sani ba. Kaji kuma saboda tsoron Allah sun manta Allah ya san komai. Shi yasa ya ce
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
wa dalla anhum ma kanu yad'una min qablu, abin da suke ta bauta da aka ce yad'una ana nufin ya'buduna. Akasari kalmar addu'a takan zo da ma'anan al'ibada. Dalla anhum ma kanu yad'una ma kanu ya'buduna min qablu, abin da suka bauta ma a duniya ya ɓace musu, sai gashi suna yin ƙarya gaban Allah. Wa zannu ma lahum min mahisin, saboda me? Sun yi tsammanin ba su da gurin gudu, shi yasa ba za su iya faɗan gaskiyar ba. Babu gurin gudu, ma min mahisin shine maharbin. Me Allah ya ce gaba?
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Da yake muna magana ranar hisabi, ranar da Allah zai saka wa mutane akan zalunci. Ka san da yawa a yau idan azalumi yana zaluncinsa ana ta addu'a, ana ta addu'a, sai mutane suka kamar ma Allah bai ji ne. Ce abin daɗe muna addu'a, Allah ya ce a'a, yana nan yana ji, yana kuma gani. Allah ya fi kowa ji, ya fi kowa gani. Sai ya ce la yas'amul insanu min du'a alkhairi, in dai alkhairi ne dan adam bai kosawa, zaka ga yana yi har ma ya nemi a taya shi. Wa in masahu sharru, amma idan sharri ne ya samu dan adam, fa ya'usun qanutun, sai ya yanke tsammani, ya yanke tsammanin samun alkhairi da kuma kuɓuta daga sharri. Ɗayan biyun nan. Wannan yana daga cikin alkaba'ir, wato komi tsananin damuwa idan mutane suna addu'a kada a yanke tsammani Allah zai amsa.
Kada mu samu karaya ko da wasa, domin karayar zuciya tana cikin alkaba'ir, tana cikin zunubi mafi girma a wurin Allah. Za ka gani a Kitabul Kaba'ir na al-Imam Zahabi, wanda shine zunubi na 68, wanda ya samu taƙiƙin Mashhur Hassan. Sannan akwai littafin Az-Zawajir na Ibn Hajar Al-Haytami, juz'i na farko, shafin 87. Me bambancin kalmomin nan guda biyu? Me bambancin waɗannan kalmomi guda biyu? Al-ya'asu min rahmatillah, al-qunutu min rahmatillah. Me bambanta su? Allah ya haɗa su a wannan ayar. Allah ya ce fa ya'usun qanutun gaba ɗayansu, alhali ma'anarsu guda ne, ma'anarsu guda ne, amma ta inda suka bambanta shine ta nahiyar da damuwa ta zo. Kamar misali, idan aka ce alqanut, wato shine yastab'udu rahmatallah, mai yanke tsammani shine mutumin da ya shiga damuwa, aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, sai ya ji kai, ba za a taɓa fita daga addu'an ba. To wannan shi ake ce ma alqanutu min rahmatillah. Wanda ake ce ma al-ya'su min rahmatillah, ba alqanutu ba, shine mutumin da zai kasance wato yana neman wani abu bai samu ba, ya daɗe yana nema, ƙarshen ta sai ya yanke tsammanin zai samu. So kaga bambancin su kenan, amma dukkan su ai yanke tsammani ne daga Allah. Wannan yana yanke tsammanin kawar da musiba a kan shi, wannan ya yanke tsammanin zuwan rahama makansa. Saboda ka in mutum yana kwance ba shi da lafiya, an kai shi asibiti na an je na an yi magani, abubuwa sun faskara, sai ji ya karaya, ba zai warke ba. Ko kai ka karaya cewa wani dai ba zai warke ba. Don haka ba daidai ba ne, babu shakka haramun ne, yana daga cikin mafi girman zunubi. To abin da ma malamai suke cewa wannan bai kamata a same shi ga musulmi ba, saboda yana raba mutum da imani. Ta yaya aka faɗa? Don in ka dubi inda Allah ya magana a kansa a cikin Alkur'ani, kamar misali a Suratu Yusuf, innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Babu masu yanke tsammanin zuwan rahamar Allah sai kafirai. Saboda ka in kaga ka cire tsammanin zaka warke, to babu shakka kafirci na tare da kai. Ka cire tsammanin addu'an da kake ta yi na rabuwa da talauci ko bashi, Allah ba zai amsa ba, da ka cire wannan tsammani to mutum ya shiga kafirci. Sannan in ka ɗauki ɗaya ayar kuma wanda ta zo a Suratul Hijr, aya ta 56, Allah ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dallun. Waye wanda zai yanke tsammanin rahamar Allah in ban da batacce? So kaga can an ce kafiri, nan an ce batacce, babu dama dama. So la yumkin lil mu'min an yayi asa, bai kamata mumini ya yanke tsammanin zuwan rahama ko tafiyar wata azaba ko wata damuwa gare shi ba. Me Allah ya ce a gaba?
ولئن ذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah maɗaukaki yake ba da bayani game da mutanen da damuwa take sauka musu, su yi ta addu'a ba su ga ijaba ba, sai su karaya, babban laifi ne. Sai ce to akwai cikin mutanen kuma wanda ya shiga damuwa, aka yi ta addu'a, Allah bai kau da damuwar ba, sai ya yi ridda. Allah ka tsare mu. Wallahi akwai su, mutumin da za a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a, ce kai shi bai dama akwai Allah ba. Allah ka tsare mana imani. Shine sai Allah yake magana akan sai ya ce wal in azaqnahu rahmatan min ba'di darra minna min ba'di darra massathu. Ana nan yana cikin wannan damuwar sai Allah ya kawo sauƙi. Dama kuma ya yarda ya bar addu'an, sai da ya bar addu'an sai saukin ya zo, don bayan da Allah baya yi. To abin da zai ce la yaqulanna haza li, ya ce wannan ba Allah ne ya mun ba.
Dama aiki na ne da ƙoƙari na da dabarbaru da na yi, ai kaga da nake addu'an ban samu sauƙin ba, amma yanzu da na kama kaza da kaza shikenan. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, don haka ni ban ma yadda ma akwai kiyama ba. Wala in rji'tu ila rabbi, kuma tunda dai abun haka ne, ko da ma za a mai da ni ga Allah, inna li indahu lal husna, ya nuna cewa zan samu abu mai kyau a gaba ko da na bashi. Kaga ya nuna yayi ridda, amma Allah ya bashi a duniya, sai ke ganin to tunda haka ne ko a lahiran ma zai samu aljanna. Sai ya ce Allah ya ce falanunabbi annal ladina kafaru bima amilu, lalle za mu ba mu kafirai labarin abin da suka aikata, wala nuziqannahu min azabin galib, kuma lalle za mu ɗanɗana musu daga wata azaba mai kauri. Allah ka tsare mu. Me ya ce?
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Wato wannan ɗabi'ar ɗan adam ne gaba ɗaya. Wa idza an amna alal insani, idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, an araba sai ya bijire, wa na'a bi janibihi, kaga wato ya janye gefensa, babu ko taimako ga bayin Allah. Idan aka ce na'a taba'ada, ya nisanta. Saboda ka abin da ake so ka zama abokin hulɗa. Za ka ga mutane da yawa in sun yi kuɗi to sun bar abokansu na farko. Za a sake wasu abokai ne don waɗancan za su ƙwace kuɗin. Za a sake wasu abokai mawadata. Shine ma'anan na'a bijanibihi. Allah ya ce wa idza massahu sharru, amma idan sharri ya samu dan adam fa zu du'a'in arid, mai addu'a ne mai faɗi. Bayan yana yi kuma zai ce ku taya na addu'a. Qul ara'aytum in kana min indillah.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Wato an zo ƙarshen sura sai Allah yake tambayan mutanen Makka, don dama can Allah yana rarrashin manzonsa ne. Qul, ka gaya musu, ara'aytum in kana min indillah, shin kuna gani Qur'anin nan da ba kwa so in ya tabbata daga wurin Allah ne, thumma kafartum bihi, sai kuma kuka kafirce. Ya tabbata daga wurin Allah ne, gashi kun kafirce. Shin tsakanin ni da ku waye asara? Man aballu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, waye mafi bacewa kamar wanda yayi nisa ta wajen saba ma Allah mahaliccinsa? To sai Allah ya alkawari ya ce
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Wato Allah ya yi alkawari, shi kafiri idan ma bai dada alkur'ani ba, tunda alkur'ani yana nuna maka akwai Allah, to ai hanyoyin da Allah zai nuna maka yana nan suna da yawa. Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, za mu nuna musu alamomin samuwarmu, alamomi da suke tabbatar da mu a sararin samaniya, wa fi anfusihim, kai hatta a cikin jikunansu, a jikinka Allah zai nuna maka cewar akwai Allah, jikinka kurum. Kuma gashi muna gani, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, sai ya bayyana gare su cewa Allah gaskiya ne. Allah gaskiya ne, domin ana magana akan ayoyinsa ne, saboda ya ce sanurihim ayatina, kaga lamirin sai ya koma annahu alhaq, yana nufin zatin Allah gaskiya ne. Sai ce awalam yakfi bi rabbika, shin bai ishi Allah ba annahu ala kulli shay'in shaidan, Allah mai shaida ne akan komai. Ai ba wai duniya ta ba da shaida ga Allah ba ne, ba sai ta ba da shaida ga Allah ba, shaidar Allah kaɗai ta isa. Wannan ya zo kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Namli, qul alhamdulillah sanurikum ayatihi fata'rifunaha. Haka Allah ya faɗa, ka gaya musu alhamdulillah za mu nuna muku ayoyinsa. Waye shi? Ana nufin Allah. Fata'rifunaha, kuma sai kun yadda ayoyin Allah ne. Sai ce wa ma rabbuka bigafilin amma ta'malu. Ƙarshen suratu Sad ya ce wala ta'lamunna naba'ahu Ba'da hin, Allah ya ce lallai sai kun san labarin nan a bayan ɗan lokaci. Saboda haka Allah yana nuna makafirai tabbas hujjojin cewa akwai shi a sararin samaniya, a doron ƙasa, a cikin jikin ɗan adam, ba dare ba rana. Allah yana nuna mana hanyoyi da dama yake tabbatar mana, idan ma baka yarda da Alƙur'ani ba, babu shakka Alƙur'ani daga wurin sa ne. Sai ya ce ala.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Haka ne.
ألا إنه بكل شيء محيط.
Sai Allah ya ce ala, ku sani, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, suna cikin kokwantan haduwansu da Allah. Wallahi shi yasa Alqur'ani ba maganar mutum ba ne. Wallahi alazim, Alqur'ani maganar Allah ne. Da Allah ya tashi rufe wannan sura sai ya ce ku sani suna kokwanton haɗuwa da Allah. Sai ce ala, kuma ku sani, innahu bi kulli shay'in muhit, shi Allah mai kewaye dukkan komai ne. Idan aka ce Allah mai kewayewa, ka daina ma tunanin akwai wata halitta da za ta gagare shi. Idan a ce Allah ya kewaye, ya san gabanka, ya san bayanka, ya san damanka, ya san hagunka, ya san sama, ya san ƙasa. Saboda ka wai ta inda Allah zai hallaka ka abu ne mai sauƙi, ba ta inda Allah bai sani ba. Amma ya yi alkawari akwai rana haɗuwa, kuma wannan rana tana tafe. Allah ka sauke mana haɗuwar mu da kai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.